Hankali, hankali, Aibu Hassan. Kai Yakubu ya kai tashi, ilaha illallah aiki.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkanmu da wannan safiya ta Litinin, wannan safiya wadda ta ba mu damar cewa mu hito mu zo mu haɗi saƙo na ministir na wasanni na ƙasa, ministir wanda yake Adamu Saiku Doro, wanda ya bunƙasar da tahiyar kokowa a cikin ƙasarmu ta Nijar, wanda yake faɗa dare ko rana yana neman cewa dukkan wanda zai kawo wani harjiƙi a cikin wannan tahiya ta kokowa ta gargajiya, to a tabbatar san muku cewa wannan shekara kowane ne komi an matsayinka a cikin tahiyar wannan kokowa, to za ka gamu da hushin hukuma a can. Dalila haka Adamu Saiku Doro ya ce a tabbatar san muku cewa kokowa ta gargajiya lokacin da an ka ɗiba mata ya kai a kwana a tashi yau shekara gashi har ta zo, abin da ake dibi da watanni yau ya komo cikin wata 2 zuwa wata 3. Dalilin haka Adamu Saiku Doro ya ce a gaya muku tabbacin cewa dukkan wani ɗan kokowa da a ƙarƙashin doka ta ƙasa to ya tsaya saurari wannan dokoki da za a karantawa ɗaya biye da ɗaya kamar haka. Wannan kokowa da za a yi an yi ta an shirya ta da shiryawar cewa dukkan wani ɗan kokowa da zai gabata wurin kokowa a can birnin Difa to ya tahi tare da cewa an yi kokowa don haɗin kan 'yan ƙasa ba don rabuwar kanunsu ba. Bayan haka nan shi ministir ya ce a gaya muku za a yi zaɓe na jiha na gundumomi a cikin watan Oktobar. Sa'an nan za a yi zaɓe na jiha, kowace jiha za ta yi zaɓenta a cikin watan Nuwamba. Watan Nuwamba kenan. Bayan haka nan sai a yi shirye-shirye na tafiyar da wannan kokowa a can birnin Difa a cikin watan Nuwamba da Disamba. Kenan wannan kira da aka yi an sanar ku duka a tada ku daga barci, kowane ya tashi ya kama ma jihar su bisa ga ƙoƙarin da ake yi na a farfaɗo da riba kokowa kuma da ci gaban kokowa a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Dalilin haka har yanzu ministir bai yi ƙasa ga gwiwa ba a cikin kira bisa ga dukkan wani ɗan kokowa wanda zai isa can birnin Difa, aka ce ya tabbatar da cewa ya zo tare da walki ne, ɗaure da walkin shi kuma da bance, saboda a ƙarfafa gargajiyanmu ta cikin wannan kokowa da aka yi. Kar a yi sake wanda ya je da wando babu walki sama, to za shi gamu da hushin hukuma da shi da duk wakilan da sun ka ba da izinin haka. Shi yasa aka ce a gaya muku tun kafin a tahi, kowa ya tabbatar da haka. To, dalilin haka ita wannan kokowa ta gargajiya, Adamu Saiku Doro ya ce a gaya muku lokaci ya zo. Dalilin haka wannan kokowa za a shirya ta a can birnin Difa ranar 27 ga watan Disamba. Ranar 27 ga watan Disamba za a ba da takobi ranar 1 ga wata na Janvier. Za a ba da wannan takobi 1 ga watan Janvier sabuwar shekara. Dalilin haka ministan na wasanni ya yi kira ya ce dukkan wani ɗan ƙasa mai kishin ƙasa to ya tabbatar da cewa wannan kokuwa an tsara ta a cikin haɗin kai 'yan ƙasa ba don a rabu ba. Duk wani wanda zai zo don shi zage wata jiha a kan jiha ta yi, ko kuma ya zagi wani ɗan kokowa na wata jiha a kan ɗan kokowa jihar shi, To duk wanda ya yi ƙudurin haka zai gamu da hushi na hukuma. Dalilin haka aka shaida muku aka ce, to dukkan wani wanda ke son ci gaba tahiyar da kokowa ta gargajiya kamar yadda shugabanni suka riƙa ta da himma, to dukkan wani ɗan kallo da ke zuwa ya tadda wani zamna tsaye, to haƙiƙa za shi gamu da hushin hukuma a cikin wannan shekara da muke ciki. Dalilin haka aka ce a shaida muku cewa dukkan wanda zai kawo wa gudunmuwa bisa ga kokowa ta yi kyawu, to ana maraba da shi. Dukkan wanda zai kawo wa ɓacin kokowa a cikin wannan shekara, to zai gamu da hushin hukuma a cikin wannan lokaci da Allah ya ba mu. Duk wanda Allah ya gwada ma wannan rana, to sai shi saurara tun daga shugaban federation, shugaban kokowa na ƙasa shine Ufana Musa, aka ce ya gargaɗe dukkan wani farjidan na lik waɗanda ke kawo wa harziki, su kuma farjidan na lik aka ce su gargaɗi farjidan na district. Bayan haka nan dukkan wani ɗan tsohon ɗan kokowa wanda zai kawo wa zamna tsaye, shi ma an ce duka farjidan na federation ya gargaɗe su, a gaya musu wannan kokowa za a tsara ta bisa ga a tabbatar da cewa ƙasanmu tana lahiya, kuma shugabanni suna faɗika tashi bisa su ga zaman lahiya a cikin ƙasa, don abin da arzikin ƙasa zaman lahiya. Duk sadda an ka ce tashi hankali na, to ba magana zaman lahiya kuma babu magana arzikin ƙasa. Dalilin haka ake tura muku wannan saƙo na shugabanni na kokowa ta gargajiya. Dalilin haka aka ce duk wasu masu tadda hankali a cikin wannan tafiya, to an ce a gaya muku waɗannan masu biɗa albarkacin daren Juma'a su ne waɗanda ke yankan tuwo tare da 'yan kokowa, waɗanda babu su rubuce ga takarda, amma suna harguwa cikin hili, suna miƙa wuya, suna tadda jijiyoyin wuya, saboda jiha ta gane su, ta ba su damar cewa su zo su yi lomominsu hankali kwance. To duk wanda ya ɗauki wannan sabga ya tahi da ita a can birnin Difa zai gamu da hushin hukuma. Kenan 'yan kunne sun jiya, jiki ya tsira cikin waɗanda ke zuwa suna zagin mutane da a ga ƙoƙarinsu saboda su zo su ci tuwo hankali kwance. To duka wanga ta ƙare, duka wanga an cimma ƙarshe dalilin wannan ministan na wasanni da kuma farjidan Ufana Musa na Federation, wanda yake yana nan ɗaya da ƙafa bai yi, yana nan tare da ministan saboda su ga kokowa ta Nijar ta bunƙasa. Dalilin haka aka ce a gaya ma dukkan wanda zai zo dalilin wani ya zagi jiha gaba ɗaya, kai kuma ba wakilin jiha kake ba, jihan ma da kake zagin wata jiha a kanta bata ma san da kai ba, kuma sannan zagin nan da kake yi tun daga nan duniya har ranar ƙiyama, duk wanda ka zaga dalilin jiharka, ka zagi wata jiha, to ranar ƙiyama kai ne da tambaya wanda za a tambaya a cikin wannan tahiya. Saboda dukkan wani abu in dai akwai haƙi gare shi, to Allah ba zai taɓa barin haƙin wani ba bisa ga wani. Saboda haka ba riba ba ce a ce mutum ka zo ka zagi girman jiha da mutanen jiha, ka zage su akan abin da kake so, kuma alhali ita jihar da ka yi zagi dai ita ba wakilin ta kake ba, ba ta san da kai ba. Dalilin haka aka ce to dukkan waɗanda ke kawo irin wannan harziki, to duka bayan hukunci na Ubangiji su ma suna jiran haƙi na mutanen da ake zagi dalilin banza da wohi. Saboda me? Wani cikin jihar nan da kake zagi bai ma san abin da aka kokuwa ba, saboda babu ruwan shi da ita, kuma ka zage jiha akan ɗan jiha, to dukkan wanda ya yi haka nan shi sa ana bi ne bashi har ranar ƙiyama. Dalilin haka muke kira da babban murya, ministry ya yi kira ya ce kowa shi ba kai ne lahiya daga abin wasa ne ba abin gaba ba, saboda kokowa wasa ce, kokowa ta gargajiya ta Nijar ita ce ta ba da damar mai kilo 60 shika da mai kilo 100 shine a shawa kokowar Nijar. Dalilin haka Ubangiji Allah shi ba da iko, kuma Allah shi gwada mana lokaci. Daga naku Mano Mai Dala'ilu Kukubce Buza nake tura muku wannan saƙo daga can ofishin ministan na wasanni. Assalamu alaikum. Bayan haka nan akwai bugu da ƙari a cikin wannan saƙo na ministir. Kuma ministir ya ce a gaya muku sharban rabon da a ce matacce ya kada mai rai shekara 25, marbin da a cikin tahiyar kokowar Nijar a ce matacce ya kada mai rai da an kwana 3 duk wanda a tsaye kullum wucewa na hakai. To dalilin haka aka ce 'yan kallo da kansu sun yi kira kuma sun yi bari da Allah bisa ga dukkan wanda ya tsara cewa a ba wani kaye shi wuce, wanga a bar shi shi wuce, ana ta sai da kokowa ya da kasa ana kasa tattasai ana ciniki kaye. To dalilin haka 'yan kallo suka tabbatar da cewa da an kwana 3 sun bar sauraron kokowa saboda an san wanda zai kaye. To dalilin haka aka ce 'yan kokowa da kansu su girmama abin da suka yi, kuma su girmama da wannan kokowa ta ƙara bunƙasa cikin ƙasa. Wannan abin ya ɗebe ma kokowa armashi a cikin Nijar, wanda da an kwana 3 duk wanda a tsaye kullum shi na ga ta wucewa. To dalilin haka aka ce a gaya muku wannan abin ya kashe kokowa cikin Nijar kuma yana ƙara kashe ta. Kuma wannan laihi ba na kowa na ba, tsakanin shugabanni masu jagoranci masu zuwa sayan kayi nasu shi wuce. Sa'an nan da 'yan kokowa da kansu inda za su zuwa su haɗa kansu ba da sanin shugabanninsu ba. To dukkan waɗanga matakai waɗanda aka ɗauka a cikin dokoki na Nijar na kokowa, to sun ba da damar cewa duka 'yan kokowa su sa ga kunnen su kokowa su suka taɓarɓara abinsu da kansu da kansu, har tana ɗebewa shawa ga 'yan kallo. Dalilin ana kwana 3 sai a ce mai rai kullum shi na ga wuciya. Dalilin haka an kai Allah wadai bisa ga abin da suka sama gaba su 'yan kokowa masu yi. Saboda haka ake kira cewa kowa shi girmama abin da ya kawo shi cikin wannan tafiya ta ƙaruwar ƙasa, bisa ga ana cewa a haɗa kan 'yan ƙasa ba don kanunsu su rabu ba. Dalilin haka muke kira cewa ministry ya ce a gaya muku wannan abin shine ya halaka kokuwa cikin Nijar. Dalilin haka ya ce to za a bunƙaso ta. Kowa shi tabbatar da cewa shekara ta bana duk sadda matacce ya ɗauko mai rai to aje ya kada mai rai, shine abin ƙasa kokowa. Salamu alaikum. Daga na kuma nome da la'il kukubce Buza.